Idan mutum ya yi ƙarya don sulhunta tsakanin mutane guda biyu, suna gaba da juna, ba a ga maciji, sai ka je gidan ɗayan ka gaishe shi, ka ce yanzu yanzu nan ku daga wajen wani nake, wallahi yana jin takaicin abin da ya shiga tsakaninku, yana fatan ina ma za ku samu sulhu a tsakanin. Ƙarshe ma dai ya ce in gaishe ka, ya ce in gaishe ka, na ambaci wani abin da na sani na alheri game da kai a gabansa, yayi taimaka addu'ar alheri, gashi ma baka nan. To sai ka ji mutum ya zubar da makamansa, haka ne? Ce eh, haka ne. To shikenan, tunda yana son a sasanta, ka san da da girman kai, wai wato shi baya so a sasanta, irin ba dama ne, wancan ne ya fara ne ba. Eh, to shikenan, idan ka je ka ga yadda shi kuma kila ma iya haɗuwa, sai ka je wurin wancan sai ka ce ai wane ne ya aiko ni, kaga ba shi ya aiko ka ba, amma ya halatta ka faɗa haka. Yayin da za su haɗu da juna bayan ka shirya wa kowanne zance, kowanne ya taho ne da cewa ai wane ne ya fara nema, ba ni ne na fara neman sulhu ba, to sai a haɗu, shikenan, babu laifi. In kai ƙarya irin wannan babin, manzo Allah ce ba kai ƙarya ba. Na uku, idan miji yawa matarsa ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai yi wahala ta yadda da kai. Akwai lokacin da sai ka yar ƙarya yar kankanuwa, sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane, in ta gane ko ba za ta ga mutuncinka ba. Haka za ka yi, sun ma'amalu sun makafaru. Ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko ya sai ya yi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin.